Alaramma.
Na'am, Alhaji.
Wani tsokaci gare mu muhimmi wanda dukkan al'umma yana da kyau su karkato su maido hankalinsu kan mahimmancin wannan maganar da za mu yi.
Alhamdulillah.
Wato akwai wani dabaibayi wanda malamai masu ƙarya suna suka sawa 'yan siyasa mu, wanda a 2027 ɗin nan shine muke so mu balle dabaibayin.
Na'am.
Dabaibayin shine idan har wannan dabaibayi ba a balle shi ba, to koma ce suka sa kowa, amma bari ku ji.
'Yan siyasa duka sun rude, duka sun rikici. Kun san me ya ruda su, mai rikita su? Najeriya ta canja yanzu, ahalus sunna ku ne kuka cika ƙasar, kuma idan zaɓe ya zo ba ku sauraron kowa sai malaman sunna. Wannan ya dami 'yan siyasa, sun yi surutun banza. Don me maluma ke sa baki akan siyasa? Me hada malamai da siyasa?
To a nan saurara ka ji. Na farko yanzu komar da suka yi kenan, suka tattara mutane gindinsu, sun yi tsammanin wannan abin zai ɗore, ba su san yanzu wannan shekara ce ta rusa shi ba.
Ƙwarai ku.
Idan har wannan dabaibayin ba a warware shi daga cikin malamai, daga wato jikin 'yan siyasa ba, zai zama su 'yan siyasa yanzu ba su da ta cewa dole sai yadda waɗannan malaman suke so masu ƙarya suna haka za su yi. Da haka tunda suna so su nuna cewa dukkan ƙuri'un al'umma hannunsu suke, to dole su riƙa ba 'yan siyasan nan umarni don tsoron kada su je su kada su a wajen zaɓe.
Ƙwarai ku.
Zai zama duk wanda bai ƙungiya irin tasu, wallahi azimi dole sai yadda yake so, sannan yadda su masu ƙarya sunan suke so haka za a yi. Domin mi? Saboda idan kuka zo ma kuka ce za ku yi taron maulidi, suna iya cewa bidi'a ne, ba za a yi ba. Idan suka yi ma shugaba barazana, suka ce in aka yi shi ba za mu zaɓe ku ba, dole a bari. Ce man ɗaya.
Ɗaya.
Na biyu kuma, duk wanda yake yin da'awa in ya saba masu, ya zama wannan da'awai ba irin tasu ba ce, za su iya cewa ko a hana shi wannan da'awai ko su ki zaɓen shi. Gashi ai ya faru gare mu. Kun mance lokacin da suka fito yanzu a wannan da'awar da muke, suke cewa na farko in ba a yi magani na ba, ba za su zaɓi shugaban ƙasa ba, ba za su zaɓi gwamna ba.
Ƙwarai ku.
To idan ba a warware wannan kullin da suke yi wa 'yan siyasa ba yanzu, abin da muke so mu sanar da 'yan siyasan mu, wannan tarkon da suka yi muku, wallahi daga bana ba zai ƙara aiki ba. Maganar su ce wai ba wanda jama'a suke sauraro sai su, wai kuma su ake saurare, inda suka ce a yi nan za a yi. Wallahi mun balle wannan abun, babu shi yanzu.
Gaskiya ne.
Ba su da kowa, mun tarwatsa al'umma. Idan ba mu yi ƙoƙari muka haɗa kai na al'umman musulmi na Muhammadawa ba, wallahi da sun samu wannan ci gaban, ya zama cewa wai dukkan ɗan siyasa su ne za su ɗaga hannun wani su ce a zaɓe shi, shikenan sai a zaɓe shi ya zama gwamna. In suka ce kuma sun hwasa, su ne za su zo su ce a sabke shi. To zai zama suke juya ƙasa, sun yi juyin mulki ne da wayo ba a gane ba. Juyin mulki ne cikin ruwan sanyi. Saboda yanzu wannan bayanin da yake yi cewa wai yanzu 'yan siyasa hankalinsu ya riga ya tashi, sun gane duk ƙasai sun zama wai ahalus sunna ne, kuma ahalus sunna ba su sauraren kowa sai malamansu. Saboda haka in lokacin siyasa ye, wai 'yan siyasa sun yi surutun banza har sun gaji. Saboda haka kenan suna nuna sun yi juyin mulki ne, yanzu suke azawa suke sabkewa.
Ƙwarai ku.
To wannan abin shine ba za mu bari a yi ƙasar nan ba, domin daga inda suka yi ƙarhiwa cikin malaman nasu za su hiddo ɗaya su ce shine zai takara. Da ya yi takara, duk wanda ba nasu ba sun dace mashi kai.
Ƙwarai ku.
Kaga dai irin abin da ake yi a Syria ko da Afghanistan da sauran ƙasashe, wallahi shi suke so su kawo.
Ƙwarai ku.
To mu kuma wannan abun mun tsira mashi yatsa, tun 2027 ɗin nan za mu gama da shi, kuma alamomi sun nuna aikin namu na cin nasara. Ka san dalili?
Sha Allah.
Yanzu wajen gwamnan nan da suka je kwanan nan, wanda suka dawo suna ce mashi a kalle su, a kalli gwamnan a ga waye zama dan maula, kai ka tabbata da aljihunsu ya cika ba za su faɗi wannan magana.
Ba su faɗi. Ba su faɗi.
No maula ta yi aiki.
Haka yake.
Billahi lazi. No maula ta yi aiki tun da kaga sun dawo suna cewa to a kalle su waye kama da dan maula da su da gwamnan, wallahi no maula ta yi aiki wurin nan. Dan ina tabbatar maka in sun ga wani gagarumin ala da mai ƙarhi ba su sasi wannan magana ba.
Ba ta yi.
Saboda haka yanzu duk kuɗin jiha na wannan 'yan jiha ne. Kuma ina tabbatar maku zancen ƙuri'a, dukkan al'umman Muhammadawa, Allah ya kai mu lokaci mu yi zaɓe yadda kowane ɗan ƙasa yake yin zaɓe, kamar yadda dukkan mu dama muna da ƙuri'unmu na jefa ƙuri'a. To kan mu bari ya zama wai su ne za su riƙa murɗa mana 'yan siyasa. Muna da abubuwan da muke so a yi na ci gaban ƙasa, na raya ƙasa, ba wai su ne za su je su riƙa anshe kuɗi suna gina kansu ba.
Gaskiya ne.
Akwai al'ummar da suna nan talakawa ne, me suke fata a yi musu? Suna fatan ya za a yi a inganta masana'antu su samu ayyukan yi. Muna da buƙata na harkokin lafiya, muna da buƙata na inganta makarantu, muna da buƙata na ruwan sha da tituna da abubuwan ci gaba. Amma kowanne sai ya ja al'umma, sai ya je kuma ya ware, ya je ya anso nashi shi kadai, sannan kuma ya zo ya murɗa shi, ya murɗa gwamna, sai yanda yake so haka za a yi. To nan gaba wallahi duk wani abu da ya taso na wata ƙungiya wanda ba tasu ba, tunda kun san dai su a wurin su ha duk wani wanda ba ƙungiyar sai yake ba sunan shi kafiri. Kun sani ba ku sani ba?
Haka yake.
Bari in tuna muku in ma kun mance, baka taba jin wannan sautin ba, saurara shi ka ji. Eh, shehin kwarkwata ne, ai duk kun san shi.
Masu kuma ɗan sauran masu raunin imani da raunin fahimta waɗanda har yanzu suke musu kallon wai musulmai ne, wai kuma masoya annabi ne. Wallahi ƙarya ne. Duk mutumin da ya yarda da aƙidun da ke cikin Jawahirul Ma'ani, wallahi kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. Addinin su daban, addinin musulunci daban, kuma ba abin da suke face ruguza musulunci.
To kaga yanzu wanda ya yarda cewa duk wanda bai aƙida shi ruguza musulunci yake yi, idan ya samu dama shi ke da ikon ya ce ma gwamna yi kaza ya yi. Gaya mana yadda za a bari ku yi taro ma na maulidi.
Ba a yi.
Mu ma in muka tashi wa'azi, gaya mana radda za su yadda.
Ba su bari.
Saboda sun hukunta mu ɗaya ne da mu da duk wanda ma bai taɓa yin sallah ba.
Ƙwarai ko.
Saboda an ce kai bayan ma kai ba musulmi ba ne, ruguza musuluncin kake yi. To wannan yanci ne muke so mu samu mai 'yan ƙasa, yanda ka san masu kuɗi su ma dole take sa suna ba su maula, domin idan suka je in ba su yi musu ba za su hau mumbari su zage su.
Ƙwarai ko.
Haka su ma 'yan siyasa in ba su biya musu buƙata ba su hau mumbari su zage su. Haka duk wani malami mai addini idan bai yin irin nasu, shi ma sunan shi kafiri. Su duk wani wanda ka sani ba wanda ke samun sauƙi.
To.
Shi yasa muke kwance masu lago domin kowa ya samu 'yanci. Domin constitution na ƙasa ya ba kowa dama, matuƙar ba za ka tada hankali ba, to ka je ka yi abin da ka gane.